Tabon ɗa namiji kashi na uku. Jijjiga ta Ummi take tana kiran sunanta, amma ko motsi balle ya nuna alamun tana da rai. Ruwa Ummu ta ebo tana zuba mata, hakan bai sa ta farfaɗo ba. Cikin gaggawa suka ɗauke ta sai asibiti. Suna zuwa aka shiga emergency da ita. Likitoci ne a kanta suna ƙoƙarin ceto ranta. A waje ko sai Safa da Marwa su Ummu suke yi. Ummi kuwa tuni ido ya raina fata, kuka take kamar ranta zai fita. Maryam ce riƙe da ita tana bata baki, duk da ita ma hawaye ne ke bin fuskarta. A sanyaye Ummu ta ce, "Abbin Hafsa, don Allah ko dai a fasa abin nan, duk na tsorata." Bata ida magana ba ya ɗaga mata hannu alamun ta yi shiru kafin ya ce, "Ba dai a gidana ba. Waye zai zama ƙaramin mutum dole sai abin da take so? Kin san auren ne ba ta so, kuma ba abu ba ne mai yiwuwa. Idan an ɗaura a kai gawarta a gidan." Yana zuwa nan ya wucewarsa ofis ɗin doctor ɗin da yake kula da ita. Dama family doctor nasu ne. Alhamdulillah, an samu nasarar ceto ranta. Ɗaki aka je aka ajiye, ɗaki aka canza mata, drip ne a hannunta, sai bacci take sanadin allurar baccin da aka mata. Ummi ko riƙe take da ɗayan hannunta tana kallon ta cike da tausayi. Lokaci ɗaya ta yi zuru-zuru, damuwa ta nuna ƙarara a jikinta, duk ta faɗa. Sai a lokacin Maryam ta ciro waya ta faɗa wa Momi, sannan ta kira Hafiz ta faɗa masa. Wayan ya kashe yana bin ta da kallo. Taɓo shi Adam ya ce, "Mutumin ya?" Dariya yi sannan ya ce, "Wai Hafsa aka kwantar a asibiti, shine nake tunanin tun yanzu tukun tun kan ta zo hannuna ta fara karaya. Lallai da aiki a gabanka, ashe raguwa ce matar taka," Adam ya faɗa. Duka Hafiz ya kai masa ya goce. Ummu ko su Ummi ta bari nan ta je gida ta shishshirya before ta dawo. Cike da damuwa Maryam ta dafa Ummi ta ce, "Wai don Allah me ke damun Hafsa haka? Wannan wace irin ƙiyayya ce tsakaninta da maza? Me suka yi mata?" Ummi ɗago rinannun idanuwanta ta yi ta kai dubanta ga Ummi na tsawon wani lokaci, sannan ta numfasa ta ce, "Wannan wani ɓoyayyen sirri ne da muka daɗe da binnewa a zukatanmu. Amma Maryam, mun zama ɗaya, ki yi ƙoƙarin rufe mana asirinmu don Allah. Abin ya faru ne muna da shekara 15, muna SS2." Asalin labarin: Hafsa ta kasance yarinya kyakkyawa, ajin farko, 'yar gata gaba da baya, kowa na son ta, ko kaɗan bata da kwaramniya, sai dai masifaffiya ce ta gaske, bata ɗaukar raini. Muddin zaka shigo gonarta to zaka tantance, zaka sha ruwan wulaƙanci duk girman ka kuwa. Bata da kunya kuma bata da tsoro. Wannan halin nata na damun ummanta, musamman da idan ta yi la'akari Ummi ta fi Hafsa haƙuri, ko kaɗan ita ranta baya ɓaci akan abu, kuma ƙawarta ce tun yarinta. Tafiya suke yi a hankali gefen school ɗinsu suna labari. Da sauri Ummi ta jawo ta daga kan hanyar tana duban motar da ta taho. Kallo kawai Hafsa ta bi motar da shi, zuciya ta zo mata kusa. Tsayar da motar suka yi har inda suke. Samari biyu suka iso, sanye suke cikin kakin sojoji, fuska ko kaɗan ba annuri. Adam da Abdul kenan. A fusace Adam ya ce, "Ku 'yan yaran nan, rashin kunya ke damun ku da ba za ku iya matsawa a hanya ba, sai mun take ku mu taka banza." Kallon sama da ƙasa Hafsa ta bi su da shi, cikin fushi ta ce, "Na fi ƙarfin na yi da ku, sai dai shi wancan ogan naku, ai ku yaransa ne." Tana zuwa nan ta bankaɗe Adam ta nufi inda suka aje motarsu. Wani kyakkyawan saurayi ne ajin farko jikin motar tsaye, idanuwansa rufe cikin baƙin glasses. Da isar ta wurin, hannu kawai ta sa ta zara glasses ɗin idon nasa ta ce, "A gida irin tarbiyyar da aka samu kenan, ko kuwa uniform ya baku damar haka? Maybe kuma titin na Abba ne shi yasa bakwa da bakin ba da haƙuri, ku nemi buge mutane amma ku ɗauki ransu kamar na dabbobi, ba ko haƙuri sai tashan balagar rashin kunya. Ai da kun take mu wallahi da kaf family naku sai sun shaida." Glasses ɗinsa ta jefa masa a fuska ta ja hannun Ummi suka bar wurin. Sake da baki Hafiz yake bin hanyar da suka yi da sauri da kallo. Wani irin zuciya da tuƙuƙin baƙin ciki na damunsa. Duka ya kai wa motan da ke gabansa yana faɗin, "Ni Hafiz za a yi wa haka? Ban ga 'yar ba." Tuni fuskarsa ta yi jajir, bai jira wata wata bai figi mota ya bar su Adam a nan tsaye. Yana zuwa gida ya faɗa fat ɗinsa ya rufe, tuni ya soma farfashe kayan da ke ɗakin yana jifa da duk abin da ya tari gabansa. Fridge ya buɗe ya zaro kwalbar giya ya ɗaga kai sama ya shanye tas, ya jefar da kwalbar, sai da ya sha ya yi bankas sannan ya faɗi ƙasa, bacci ya yi awon gaba da shi. Buguwar ƙofar da Momi ke yi ya sa shi ya tashi Hafiz daga bacci.
Ganin yanayin da yake sa ya miƙe a ruɗe, cikin sauri ya yi ƙoƙarin gyara ɗakin, ya wanke fuskar sai zo ya buɗe ƙofar kansa a sunkuye. Riƙe masa kunne ta yi ta ce, "A nan ana bacci da aka saba, ana nan ana baccin da aka saba ko? Maza ka wuce masallaci." Ido a lumshe ya kalli Mommy sannan ya ce, "Mommy, bari na watsa ruwa to." Shafa kansa ta yi sannan ta juya ta koma part ɗinta. Toilet ya shiga, cikin mintuna kaɗan ya shirya sannan ya fita zuwa masallaci. Cike da mamaki Ummi ke bin Hafsa da kallo sannan ta ce, "Gaskiya ban ji daɗi ba Aminiya, abin da kika yi wannan guy ɗin. Kin ga ba shi ya yi miki ba." Yatsuna fuska Hafsa ta yi ta ce, "Dalla dama in dan ke za a yi abu da ba a yi ba. Kawai sai mu bari su raina mu, ni kam yanzu ma na fara ehe. Kin gani ki zo ki raka ni mu je na ga Hafiz dan yau ban gan shi ba. Kuma na wa mama aiki, kuma ne wa mama aiki." Bata jira cewarta ba ta ji hannunta kai tsaye suka wuce gidansu Hafiz. Hafiz saurayin Hafsa ne, tun tana firamare Allah ya haɗa ta da shi, suna matuƙar son juna da kuma soyayyar juna. Mahaifin shi ya rasu kuma talakawa ne, sai dai suna da rufin asiri. Da sallama suka shiga gidan su Hafiz cike da fara'a mama ta taso tana musu sannu da zuwa. Gaishe ta suka yi, bayan sun ɗan taɓa hira Hafsa ta cire hijab ɗin school ɗinta ta soma wa mama shara, yayin da Ummi ta tattaro wanke-wanke. Fitowar Hafiz kenan daga ɗaki, ko kaɗan bai san Hafsa ta zo ba, tsayawa yana kallon ta cike da tsantsar soyayya, a hankali ya bi bayan ta ya tafa mata hannuwa a kunne. Da sauri ta ɗago tana kallon sa ta rausaye idanuwanta kafin ta ce, "Ya Hafiz, ni mun ɓata Allah kuwa duk yau ban ganka ba fa." Ta ƙare maganan cikin yanayin shagwaɓa. Ƙara ƙura mata ido yayi sannan ya ce, "Haba Hafsatu na, ke sai ki yi fushi da ɗan dolon yayanki? Yanzu ki kalla, zan ƙirga hannu so uku. One, two, three." Cike da soyayya Hafsa ta rungume yayan nata. Zaunar da shi ta yi gefe, duk inda ta yi yana bin ta da kallo. Har ta ƙarashe aikinta sannan suka wa mama sallama, ya tashi ya bi su suka fara raka Ummi gida sannan ya tafi raka ta. A gate suka yi bankwana, da ƙyar suka rabu, da sallama ta shiga gidansu. A main parlour ta samu su Ummu ita da Abbu. Da kallon Ummu ta bi ta sannan ta ce, "Ke Hafsa, zo nan, ina kika tsaya?" Dukawa ta yi gaban Umma, a rayuwar Hafsa bata san ƙarya, bata son ƙarya. Kuma ta tsani ƙarya. A hankali ta ce, "Ummu, na je gidan su Hafiz ne. Na duba shi kuma na tsaya taya mama aiki." Sake da baki suke kallon ta duk da abin ba mamaki ya ba su ba don ta saba zuwa gidan nasu. "Tashi ki tafi," Abban ya faɗa. Miƙewa ta yi ta wuce ɗakinta. Har aka yi sallar la'asar Hafiz na masallaci sannan ya dawo ɗakinsa. Ciki ya iske Adam da Abdul sai wani wanda bai sani ba, bai kula su ba ya faɗa a bed yana kallon sama, idanuwansa sun yi jajir da alamun ranshi a ɓace yake. "Please friend, bana son ɓacin ranka, na samo mana solution, kaga wannan ya san komai akan wannan yarinyar. Ya faɗa mana tana da saurayi kuma ta fi son shi da komai da ta mallaka. Ina ga shine mafitar mu, mu sa a sato shi, talakawa ne, mu siye sa ya kawo mana Hafsa har gida." Daga nan ya kama kunnensa ya raɗa masa wani abu. A razana Hafiz ya ce, "Anya kuwa Adam, ba zan iya ba. Please be a man. So ɗaya kawai kuma don ɗaukar fansa, kada ka ban kunya mana," Adam ya faɗa. Shiru Hafiz ya yi alamar tunani sannan ya ce, "A je a kai man shi gida Adam da dare." Yana faɗan haka ya juya ya kwanta. Haka ko aka yi, har bakin gate Hafsa ta rako Hafiz ba da hada hawayenta. Har bakin gate Hafsa ta rako Hafiz hada hawayenta, wai tun dare bai yi ba sosai zai tafi. Haƙuri ya bata ya faɗa mata gobe zai zo su je har school. Har Hafiz ya ɓace Hafsa na tsaye tana ɗaga masa hannu sannan ta dawo gida. Kasancewar unguwar ba mutane, hakan ya ba wa matasan sojojin damar ɗauke Hafiz a jeep, a baƙar jeep ɗinsu. Suka rufe masa ido, ko da suka kai sa gidan Adam a gaban Hafiz suka jefa sa. Shi ko juye-juye yake kasancewar sun ɗaure sa kuma sun rufe masa baki da ido.